Sarki akwai a Zurƙani yake cewa tsakanin la ilaha illallahu da subhanallahi wacce ta fi cikar ma'ana? Sai ce subhanallahi a zahiri ta fi cikan ma'ana saboda tsarkake Allah Maɗaukakin sarki ne daga dukkan naƙa'is, dukkan wata waya. Cewa kake tsarki ya tabbata ga Allah, subhanallahi, subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah a sifofinsa, a sunansa, a zatinsa, a ayyukansa, a komai na Allah, Allah ya tsarkaka. Amma me yasa suka ce tafi la ilaha illallah faɗi? Suka ce ai ita la ilaha illallah sai da ka kawo la ilaha, babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta, sannan sai ka ce illallahu. A cikin subhanallahi babu wannan kore maballatana a kawo isbatin, babu kore maballatana a kawo tabbatarwa. An fahimce ni? Amma me yasa malamai suka ce la ilaha ta fi subhanallah? Saboda hadisin manzo Allah da yake cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyina min qabli. Manzo Allah ya ce abu mafi falla da na faɗa ni da annabawa da suka zo gabani na shine la ilaha illa shi cewa addu'a ya mu Arafa, addu'ar ranar Arafa. Ba don wannan hadisin ba da subhanallahi tafi la ilaha faɗi, tafi la ilaha tsarkake Allah. To shi yasa ne ce azzakiyatu lillahi, tsarkaka a babun suna da ayyuka da komensa ya tabbata ga Allah.